Gidan Kashe Ahu kashi na 42, wallafar Maryam Uba, wanda ni Anti Mimi nake karantun mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Sakin wayar ya ta yi ƙasa yayin da ya faɗi ƙasa yana wani irin nishi haɗi da riƙe ƙirjinsa. Tuni baturiyar nan ta yi kansa tana kiran sunansa da "David, mai ke damun ka? Ka tashi please." Duk cikin harshen Turanci take magana. Ganin yana juya a ƙasa yasa ta ɗauki wayar ta ta kira namba ɗin asibiti. Shi kam dad ɗin David su man zaune yayi na jin kalaman ɗan nashi. Tabbas David baya cin ci gaba da rayuwa a doron ƙasa, tunda har yanzu ya kasa cire tunanin wannan yarinya a ransa. Tabbas ba zai bari ya jawo masa abin kunya ba. Mai hakan ke nufi kenan? Ya fara tuna abin da ya manta ko me? Sai a sannan ya tuna da time ɗin da suke waya ya ji ihun yaron nashi. A cikin tashin hankali ya doka mai kira, amma har ya gama ringing ɗin shi bai ɗauka ba. Ƙara kirayi shi ma shiru, babu wanda ya ɗauka. Motar asibiti ta zo aka saka David ciki suka yi hospital, inda tun daga cikin motar aka fara bashi taimakon gaggawa har suka isa asibitin, inda aka yi ciki da shi na likitoci ƙwararru suka yi kansa domin su gano miye matsalan shi. Shi kam dad ɗin David shiga mugun tashin hankali, don ya haka ya kira wani abokinsa da ke Amerika akan ya je ya duba masa ɗan nasa ya ga mai ke faruwa, inda abokin ya amsa masa da yanzu zai je ya duba. Abokin mahaifin David ya ce gidan David din, inda masu aikin gidan suka faɗa mishi yana asibiti. Kai tsaye asibitin da suka faɗa mai ya nufa, inda ya ga ana ta fama da shi. Kira mahaifin David din yayi ya faɗa mishi abin da ke faruwa. Na hankalin mahaifin David din ya kuma tashi, amma da ya tuna kalmar ɗan nasa na ƙarshe gaba ɗaya sai ya ji ransa ya ɓaci, inda ya umarci abokin nasa da ya tafi ya bar David din. Abokin cikin mamaki yake tambayansa akan wani dalili, in ya tafi da wa za a bar David din? Mahaifin David ya ba abokin nasa labarin abin da David din yake son jajibo masa. Na abokin ya nisa sannan ya ce, "Ina ga in tafi in bar sa a nan ba shi ba ne solution. Zama zan yi da shi mu ga yanayin jikin. Kai ka san irin tsafin musulmai kuwa, in suka dankwafi abu sai sun samu. Idan kai fushi da shi muka bar shi, asirin da suka yi a kansa ya kama shi, shi kenan fa." Mahaifin David ya numfasa sannan ya ce, "Haka ne, ina son a yi duk mai yiwuwa domin kar ya tuna komai a rayuwarsa da ya manta. Sannan komai zai faru kar a bari ya dawo Najeriya. Ina so ka koma ka je gidansa ka duba international passport ɗinsa ka ɗauke a ɓoye, kar ya yi garajen cewa zai dawo gida." Abokin mahaifin David ya amsa da to tare da kashe wayar, inda ya nufi gidan David ɗin. Duk ya yi bincike har ya ga international passport ɗin David ɗin ya ɗauke. Bayan ya ɗauko ya kira mahaifin David ya shaida masa ya ɗauke, tare da faɗin zai koma asibitin yanzu don ya ga a wani hali David ɗin yake. David likitoci sun samu sun ceci rayuwarsa, inda suka gano yawan shan giya da yake yi ne yake neman haifar mai da matsala a huhunsa, sannan ya sa ma kansa yawan tunani da yawa a tare da shi, inda suka ba shi shawara ya cire duk wani tunani a ransa ya kuma daina shan giya inda yana son rayuwarsa. David kam shan giya baya tunanin zai daina, duba da yanda in bai sha ba tunanin Afra yake a sanda take cewa ta san shi har ya musulunta. In ko ya sha sai ya mance komai da komai. Kwanansa 5 a asibiti, inda abokin mahaifinsa ke kula da shi tare da ƙara tura mai aƙidar addinin su ta Kiristan, inda yake ƙara aibanta addinin Musulunci da musulmai. Ranar da aka sallami David, abokin dad ɗin nashi mai suna Sam shine ya kai shi gida tare da sama mishi mai aiki baturiya da za ta dinga gyara mai gidansa. Sam ya yi ma David gargaɗi sosai akan shan giya, inda ya ce in ma ya kama dole ya sha to ya dinga shan kaɗan ba da yawa ba, inda su samu nema ya dinga silkawa. David gaba ɗaya rayuwa yin ta kawai yake yi a ƙasar Amurka, yana abu ne kamar bai san mai yake yi ba, kamar dai yanzu ya fara rayuwa haka yake abu, baya jin daɗin komai. Tunanin Afra na yawan damunsa, sai dai yana ganin kamar sun taɓa rayuwa da ita a baya. To a ina mai yasa ya manta? Ko dai imagination yake yi ne? Idan tunanin yayi yawa kanshi sai ya fara juya mai, wanda dole sai ya sha giya. Amma a wannan karan ya ce ba zai sha komai ba, yana son ya san dalilin da hakan ke faruwa da shi, amma duk iya tunaninsa ya kasa tuna komai sai kanshi da ke faman mishi ciwo. Ya dai yanke hukunci akan ya je ya yi bincike akan addinin Musulunci, yana son ya san shin wannan addini ya yake, me yasa kowa yake kiran addinin Musulunci da kalmar ta'addanci, me yasa ake kiransu da masu munanan abubuwa. Ya kamata in yi bincike akan addinin. Wata zuciya ce ta ce mishi, idan mahaifinka ya sani fa? Kai ya girgiza Tare da faɗin, "Zan yi komai a ɓoye ba tare da sanin kowa ba." Shiryoyi yana tunani ta ina zai fara. Kalmar yes ya furta tare da faɗin, "Zan yi bincike akan yanar gizo in duba in gani, sannan zan fara zuwa school in dinga tambayan malaman addinin Islama, ina son sanin addinin." Ɗauko laptop ɗin shi inda ya fara bincike akan addinin Musulunci, yana rubuta abin da yake son sani yana samun amsa. Ya daɗe yana bincike a game da addinin Musulunci. Lokaci ɗaya ya shiru yana tunani tare da faɗin, "Duk abubuwan da ake danganta addinin da shi, na ga ba haka ba ne. Na ga addini ne mai son zaman lafiya kamar yadda na karanta, sannan addini ne da ya ce kar ka kyamaci wani ko wata dan addinin ku ba ɗaya ba. Duk wannan abun da yake faɗi ya karanta ne kamar yadda ya tambaya ya kuma samu amsa. To mai yasa ake ma addinin fassara, sannan akwai wanda ba sa bin abin da addinin ya ce?" Ɗan shiru yana nazari ya ce, "Yes, kamar addini na wasu ba sa aiki da abin da Bible ya ce. To kenan haka ne a musulmai su ma. Addinin Musulunci bai koyar da tayar da hankali ba, haka bai koyar da duk wasu munanan ɗabi'a. In dai haka ne, to mai yasa ake zagin addinin?" Tambayar da babu mai bashi amsa, haka dai ya ta nazari. Afra bata tashi ba sai wajen ƙarfe 5 na asuba, inda ta ji hannunta akan mutum, ta rungume sa yayin da shi ma ya riƙe mata nata hannu. Ai da sauri ta ja jikinta daga nashi ta yi baya, wanda haka nesa shi ma ya farka. Ganin yadda ta zabura ya sa shi kallonta shi ma. Takurewa ta yi waje ɗaya tana tunanin ya aka yi suka kwana waje ɗaya. Haka dai ta yi ta tunani. Tashi yayi ya zo gab da ita tare da saka hannunsa akan wuyanta, ya ji babu zafi cikin kirjinta, ya kai hannunsa yana ƙoƙarin ji. Ta yi sauri ta sa hannunta ta riƙe mishi hannu, amma ta yi a banza domin ya sa hannun nasa a ciki, ya ji kuma babu ɗumi. A hankali ya furta, "Fiba ɗin ya sake ki?" Kai kawai ta ɗaga mishi alamun e, bai kuma bi ta kanta ba, sai toilet ɗinta da ya faɗa. Ya yi alwala ya zo ya fara sallah a cikin ɗakin, yayin da ita ma ta yi toilet ɗin don ta yi alwala ta gabatar da sallah ita ma. Ko da ya idar da sallah, zama yi a ɗakin akan gadon ɗakin yana kallonta har ita ma ta idar da sallah. Kai tsaye nufansa ta yi inda ta je kusa da shi tare da faɗin, "Ina kwana?" Wani wawan kallo ya watsa mata tare da faɗin, "Wani sabon makircin kike shiryawa?" Kanta na ƙasa domin ta yi alkawarin ya daina faɗa, tana faɗa za ta tsaya ta nemi aljannanta kawai. Sai dai kullum tana roƙon Allah akan ya bata juriya da dangana haɗi da haƙurin jurewa. Maganar shi ne ya katse mata tunani da yake faɗin, "Zaki fara zuwa school yau, sai dai ina da sharuɗa kafin ki fara zuwa." Bata ce mai komai ba, hakan bai dame shi ba, inda ya ci gaba da faɗin, "Ba na son mu'amala da maza, dan na ga in na barki zaki iya aikata komai. Sannan ban yarda ki dinga saka suturar da za ta dinga bayyana jiki ba, domin ni ba shashashen namiji ba ne. Sannan zan baki waya da sim ɗin wannan ƙasar, kar ki kuskura in ga namba ɗin kowa a ciki in banda na iyayenki da nawa. Sannan in na kama ki da wani laifi, daga ranar zaki bar karatun, tunda ba na shiga aljanna ba ne." A hankali ta ce, "Insha Allah zan kiyaye, ba za ka same ni da wani laifi ba." Afra maganar AS ya yi mata zafi, amma ta dake duba da duk kalman da ya jefe ta da shi ita ta jama kanta, duk da ita ma kaddara ce ta fada mata, kuma bai wuce ya fada kan kowa ba. Kamar yadda ya faɗa mata, yau za ta fara zuwa school, don haka ta shirya cikin wani jallabiya tare da yana kanta da gyalen jallabiyar. Ta yi kyau sosai, ko abinci ba ta yi tunanin ci ba saboda zumuɗi. Kai tsaye ta yi falo ɗin gidan, akan kujera ta gan shi. Kallo ɗaya ta mai ta kau da kanta gefe. Tsinto muryan shi ta yana faɗin, "Kina nufin ba za ki bani breakfast ba?" Kamar ta ce mishi eh, amma sai ta dake ta ce, "Ban san zaka ci ba." Sai ya sa wani wawan kallo ya watsa mata tare da faɗin, "Tunda an gama watsar da kai a titi, yaushe zaki tunanin dafa ma miji abinci? Allah ya sa ma an tsaya an koyi girkin." Ranta ta farfasa yake mata tare da zugi baƙaƙen maganar da yake zuba mata. Wani hawaye ne ya zubo mata inda zuciyarta yake tambayanta, anya zan jure waɗannan baƙaƙen maganganun nashi kuwa? Zaman aure ai ba hauka ba ne, sannan shi auren ma sunna ne ba farilla ba. To amma kar ki manta mahimmancin alkawari. Wata zuciyar ce ta jefo mata wannan tambayar. Maganar shi ne ya katse ta da yake faɗin, "Ki je, direba na jiran ki," tare da bata waya ya ce, "Namba ɗin direba ɗin yana ciki, in ki gama karatu shi za ki kira ya dawo da ke. Kullum shi ne zai dinga kai ki yana dawo da ke." Amsar waya ta yi ta nufi ƙofar waje, har ta kusa bakin ƙofa ya ce, "Tsaya mu je tare." Bata Musa ba, ta jira shi har ya shiga Ɗaki ya fito suka shiga motar, direba ɗin ya ja suka wuce. Duka a baya suka zauna har cikin school ɗin, inda AS ya mata iso aka nuna mata abokan karatunta, sai da ya tabbata an gama mata komai sannan ya tafi. Afra an zauna a aji, amma har ga Allah ba ta fahimtar komai, domin turancin su ji take yana mata sauri kamar ma ba turanci ba haka take ji. Kawai kallon lecturer din take tana buɗe ido yayin da yake ta zaro bayani. Wasu daga cikin 'yan ajin suna ta jefo tambaya, ita kam da ido take bin su. Cikin ranta ta ce, "Kut, wannan turanci wallahi na Najeriya ya fi daɗi ma, suna turanci kamar suna wani yare. Lallai to ni ta ya zan dinga gane abin da ake koyarwa? Na shiga uku." Duk a cikin zuciyarta take wannan tunani. Jin an taɓa ta yasa ta yi firkit, ashe lecturer ɗin ya fita. Wata yarinya ce take faɗin, "Tunanin mai kike yi?" cikin harshen turanci. Ita ma turancin nata sak irin na turawa, sai dai Afra ta ji mai ta ce, don haka ta yi murmushi ta ce, "Nothing." A taƙaice yarinyar ta yi murmushi ta ce, "Sunana Nadiya, kuma 'yar ƙasar Sudan ce ni, mahaifiyata kuma 'yar Najeriya. Abin da ya sa na yi miki magana, na ga yau kika fara zuwa, kamar kuma yadda na ga shigarki na gane ke musulma ce mai kishin addini. Duba da kin zo America bai hana ki saka jallabiya ba. Bari in cinka, na san ke 'yar Egypt ce ko?" Dariya Afra ta yi tare da cewa, "A'a, ni 'yar Najeriya ce." Cikin harshen Hausa Nadiya ta ce, "Wallahi ban yarda ba." Ita ma Afra cikin harshen Hausa ta ce, "Wallahi da gaske nake, 'yar Najeriya ce ni, haifaffiyar Kano." Ai da sauri Nadiya ta rungume ta tana faɗin, "Alhamdulillah, na samu 'yar ƙasar mahaifiyata, ko ba komai zan daina kaɗaici. Baki faɗa min sunanki ba." Ta ce, "Suna na Afra." Nadiya ta ce, "Suna mai daɗi, mu je waje mu ci abinci, yunwa nake ji kafin mu tafi." Haka kam suka je suka ci abinci. Nadiya ta biya, inda ta ce Afra ta bata namba ɗinta. Afra ta miƙa ma Nadiya wayar tare da faɗin, "Gashi ki sa taki domin sabuwar namba ce, ban ma san namba ɗin ba." Dariya Nadiya ta yi bayan ta amshi wayar ta sa namba ɗinta, sannan ta kira ya shiga ta ce ma Afra, "Ga namba ɗin taki nan, sai ki kwafe don ki haddace." Dariya Afra ta yi ta ce, "Shawara mai kyau." Inda ta rubuta namba ɗin. Nadiya ta kira iyayenta ta haɗa su da Afra. Cikin murna take faɗa musu ta samu ƙawa 'yar Najeriya, iyayenta mutane ne 'yan boko. Nan suka gaisa da Afra, sannan sun saba da ita. Afra ta yi mamakin irin wato irin kirkin su, a waya kawai suka gaisa amma suka fara mutunta juna. Afra ta tambayi Nadiya ko suna da wani lecture ne. Nadiya ta ce, "A'a, sai dai in koya miki abin da muka yi da ba nan." Afra cikin zumuɗi ta ce, "Yau wadan Allah koya min." Tun daga wannan rana Afra da Nadiya suka kulle. In sun gama lecture, Nadiya tana ƙara koyawa Afra abin da bata gane ba, domin Afra ta faɗa mata turancinsu yana bata wuya, ciki har da turanci irin na turawa Nadiya ke koyawa Afra. Da yake tana son iyawa, tun da fara ɗaukan cikin sauri. Ta ɓangaren AS kam baya shiga harkan ta yanzu, bai ma cika zama a gida ba, sai ya kai ƙarfe 1, ƙarfe 1 dare ko 2 bai dawo ba. Ita tana can tana baccinta ko a jikinta, domin ba ta shi take ba. Shi kam AS duk rayuwarsa ta da sanda yana America ya dawo da shi bin mata zuwa club, giya ne dai bai dawo da shi ba, bai da sha ba. Baya tunanin ma zai ci gaba da sha, duk da wacce yake sha mai tsada ce, sai kayi mishi mugun sha zai bugar da kai. Karatu Afra take sosai, ba ta da matsalan komai. Gashi sun yi mugun shakuwa da Nadiya, sai ta yi kwana 2 3 bata ga AS ba. Yau ta kama Monday, ta fito cikin shirinta, ta sa wani riga da wando, ta ɗaura boyfriend jacket, ta yana kanta da gele, ta yi kyau. Kasancewar ana sanyi sosai a ƙasar yasa ta sa har da safar hannu da ta kafa. Tana fitowa cikin falo idan ta ya sauka akan nashi, gabanta ta ji ya faɗi. A hankali ta daure tare da furta mai kalmar "Ina kwana." Bai kula ta ba, dama ta yi zaton haka. Da haka ta sa kai za ta fita, ya kira ta da faɗin, "Ke." Tsayawa ta yi cak ba tare da ta waigo ba. Ya ce, "Wai meye amfanin zamanki a nan? Ke ba ki san kimin breakfast ba? Kullum ki sa kafa kin fita, kuma na tabbata ba kullum kuke lectures din safe ba. Ina so ki sani duk wani motsin ki a school ina sani, na haka ki dawo ki bani breakfast." Kamar za ta yi kuka dan bakin ciki, gashi ba son yin magana take da shi ba. Hakan ya sa ta koma tare da shiga kicin ɗinta daura mai abinci kamar yadda ya buƙata. Bare ta gani, don haka ta fara ta faɗo mata. Nan da nan ta ɗaura kwai a wuta, bayan ya nuna ta ɗauko su butter da mayonnaise ta haɗa mishi sandwich da tea. Cikin minti 20 ta kammala komai, ta kai mai kallon.
Kallon da ya ma abincin, kallo ɗaya ma abincin ya kau da kai ya ce, "Ina naki?" Ta ce, "In na je school zan ci, bana jin yunwa." Ya ce, "No, bana cin abinci ni ɗaya, don haka ki je ki haɗa naki ki zo ki ci." Babu yadda ta iya, dole haka ta je ta haɗa abincin nata, ita ma ta zo tana ci, amma ba dan taso ba. Shi ma fara ci yayi sai da ya ƙoshi, sannan ya ajiye yana kallon tare da faɗin, "Za ki iya tafiya." Ji ta yi kamar ta tsinka mai mari dan takaici, amma sai ta dake ta ce to, tare da fita. Ta kusa ƙofa ya ce, "Wait, idan kin dawo daga school yau za mu sai kayan abinci, 'cause ina son ki dinga mun abinci irin na ƙasar mu." Ta amsa da to, sannan ta wuce tana ƙunane da faɗin, "Dan wulakanci kawai, na tsane ka, ba zan taɓa ƙaunar ka ba har abada." Wata ƙwalla ta tsiyayo mata tare da faɗin, "Muhammad, you are always on my mind." Bayan wata 3, Afra ce cikin class tana duba littafinta, jin a rufe mata ido yasa ta razana tare da sakin yar ƙara. Nadiya ce inda ta fara dariya tana faɗin, "Matsoraciya kawai, an faɗa miki wani ne?" Dariya ita ma ta yi tare da faɗin, "Wallahi kin ga yanda na tsorata kuwa, gaba na faɗuwa yake har yanzu." Zama Nadiya ta yi tare da faɗin, "Sorry bestie Afra." Murmushi Afra ta yi tare da faɗin, "Ya zan yi da ke?" To dan turo baki Nadiya ta yi tare da faɗin, "Haƙuri." Afra ta ce, "Yauwa Nadiya, ya maganan ƙarin, wato ƙara min karatun addini da muka yi, ya kamata mu fara." Nadiya ta ce, "Gaskiya kam, daga ina za mu fara?" Afra ta ce, "Ki fara ta ko ina, ta ko ta wani gefe, amma daga farko ina son har da sauran littattafai za mu dinga yi, ba Alkur'ani zalla ba za mu dinga yi ba." Nadiya ta ce, "Ba ki da damuwa, amma Afra, kin san inda a gidanmu kike da baki isa ki je makarantar boko ba har sai kin haddace Alkur'ani. Duka iyayena yan boko ne, amma ba sa wasa da addini, domin sun ce shine gatan da za su nuna mana mu yi karatun addini ba na duniya ba. Kin ga mahaifina farfesa ne a boko, amma har gobe yana da ra'ayin sai kin haddace Alkur'ani zaki boko. Tun ina yar shekara 10 na haddace Alkur'ani da wasu littattafai, a wannan lokaci ne na shiga boko." Afra ta ce, "Gaskiya iyayenki sun yi miki gata, duk da nawa sun so na yi amma na ki ba da himma. Gashi kanwata har ta yi sauka abin abinta, ni kam shiru." Nadiya ta ce, "In kika ba da himma ke ma zaki yi insha Allah." Afra ta dafe kanta tare da faɗin, "Wallahi jiri nake yawan ji kwana biyun nan, mu je in samu ruwa in sha sai mu fara." Nadiya ta tashi tare da faɗin, "Ya kamata ki je ki ga likita gaskiya." Fita suka yi inda suka nufi inda za ta siya ruwa, suka siya suka fito, idanta ne ya sauka akan nashi inda bakinta ya fara rawa tare da nuna shi tana faɗin, "Da da da bit." Daidai lokacin shi ma ya ganta, wanda wani ya taho a keke da gudu ta saitinta. Ai da sauri David ya saki wani ƙara tare da kiran sunanta, "Afra!" Sai kuma ya zube ƙasa. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Ga dai Afra nan David sun haɗu, har kuma ya ganta ya kira sunanta da Afra, ya kuma zube ƙasa. Shin me ke faruwa? Duka biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Mun gode.